Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ta himmatu matuƙa wajen wadata ƙasar nan da abinci. Hukumar Hisba a jihar Kano ta ƙwace kwalaben giya ta kuma kama mata masu zaman kansu. Daga ƙetare, mutane da dama sun jikkata sakamakon fashewar wani abu a yammacin Kamaru. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau muna Talata, 3 ga watan Sha'aban, shekarar 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan Fabrairun 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Basma Abubakar Yankaba. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ta himmatu matuƙa wajen wadata ƙasar nan da abinci ta hanyar bunƙasa ayyukan noma domin ganin ta tsaya da ƙafafunta wajen samar da abinci, har ma ta samu rarar da za ta iya fita da ita ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne lokacin da yake karɓar baƙuncin shugabannin ɗariƙar Tijjaniya na duniya wanda Khalifa Muhammad Mahayi Inyas ya jagoranta. Yayin ganawa da shugaban ƙasar, ya ce akwai buƙatar haɗin kai tsakanin shugabannin addini da na siyasa wajen ciyar da ƙasa baki ɗaya. Tinubu ya ce gwamnatinsa a shirye take wajen ciyar da haƙƙoƙin addini ga waɗanda suke taimakawa wajen gina ƙasar. Da yake nasa jawabin a madadin wakilcin masu ziyarar, Khalifa Muhammad Mahayi Inyas ya yaba wa gwamnatin Tinubu wajen ƙoƙarin da take yi na ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya. Yayin ziyarar, tawagar ta yi addu'ar zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a ƙasar da nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Daga jihar Kano, hukumar Hisba a jihar ta Kano ta ƙwace kwalaben barasa aƙalla 8,600. Jami'an hukumar da ke yaƙi da kayan maye, Idris Ibrahim, wanda ya bayyana hakan ga 'yan jarida a ƙarshen mako, ya ce an ƙwace barasar ne ranar Alhamis da ta gabata a ƙauyen Kwanar Ɗangora da ke kan babbar hanyar Kano zuwa Kaduna. Wakilin jaridar Dala ya rawaito jami'an na bayyana cewa jami'an Hisba sun yi ta bibiyar motar daga Kaduna har ta isa Kano. Ya ce an tsayar da motar a Kwanar Ɗangora, inda direban ya yi yunƙurin tserewa, sai dai jami'anmu sun kama shi. Ibrahim ya ƙara da cewa tawagar hukumar da ke yaƙi da kayan maye suna dakon umarni daga manyan jami'an Hisba. A cewarsa, Hisba ta kuma kama 'yan mata 15 masu zaman kansu a wurare daban-daban na jihar Kano. Bayanan na cewa an kama matan ne a unguwoyin Hotoro da Tishama da Sabon Gari da Miyango da titin Hadeja da kuma titin Zoo Road. Mataimakin babban kwamandan hukumar, Dr. Mujahid Aminuddin, wanda ya tabbatar da kamen, ya ce an sha kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi zaman kansu ne, inda aka gurfanar da su gaban kotu, amma sun ci gaba da aikata haramtacciyar sana'arsu. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360, tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar YouTube da TikTok Dala 360, ko a Instagram Dala 360, ko a shafinmu na Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar mu ta WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. To, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, mutane da dama sun jikkata sakamakon fashewar wani abu a yammacin Kamaru. Ɗalibi ɗaya ya mutu, wasu da dama kuma sun jikkata bayan da wata nakiya ta tashi a yankin arewa maso yamma na ƙasar Kamaru. Kamar yadda gwamnan yankin ya shaidawa kafafen yaɗa labarai, lamarin ya faru ne a ranar Lahadi da ta gabata, yayin da ɗaliban ke gudanar da tattakin tunawa da ranar matasa a ƙasar a garin Nakombe. Hotuna da bidiyoyi da ke yawo a shafukan sada zumunta sun nuna yadda ɗalibai ke gudu domin tsira bayan fashewar nakiyar. Mayaƙan 'yan aware ne suka kai harin. 'Yan aware Anglophone sun sanya dokar hana fita domin tarwatsa bikin tunawa da ranar matasar ƙasar. Ana yawan kai hare-hare kan ɗalibai da malamai da cibiyoyin ilimi a Kamaru. Ana dai kallon lamarin a matsayin wani yunƙuri na 'yan aware na ganin sun tilasta ƙauracewa harkokin ilimi wanda suka kafa shekaru 7 da suka gabata. A rahoton wasanni tare da Usaini Abdullahi Ƙofa.
Barcelona sun raba maki a La Liga. Matashin ɗan wasa Lamine Yamal ya ci wa Barcelona ƙwallo biyu a wasan da suka tashi 3-3 da Granada a gasar La Liga.
Dan wasan mai shekara 16 shine ya fara ciwa masu masaukin baki ƙwallo, daga baya Richard Sanchez ya farke daga ƙwallon da Facundo Pellistri ya buga. Daga baya dan ƙwallon Manchester United da ke wasa aro Pellistri ya ciwa baki na biyu, sai dai Robert Lewandowski ya farke. Daga baya Ignacy Michael ya ciwa Granada na uku, sai Yamal ya farkewa Barcelona. Da wannan sakamakon, ƙungiyar da Xavi ke jan ragama tana da tazarar maki 10 tsakaninta da Real Madrid ta ɗayan teburin La Liga. Kuma Barcelona ta bayar da damar rage maki da ke tsakaninta da Girona ta biyun teburin La Liga a yanzu haka. Kuma Barcelona ta bayar da damar rage maki da ke tsakaninta da Girona ta biyun teburin da yanzu biyar ne tsakaninsu. Rashin ƙoƙarin Barcelona a bana ya sa Xavi ya sanar da cewa zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar bana, bayan da ita take da La Liga na bana. Hussein Abdullahi Ƙofa daga fagen wasanni.
An gaida mai rahoton wasanni. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen labaran. Sai dai kafin mai salama, ga wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Tun da fari kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ta himmatu matuƙa wajen wadata ƙasar nan da abinci. Hukumar Hisba a jihar Kano ta ƙwace kwalaben giya ta kuma kama mata masu zaman kansu. Daga ƙetare kun ji cewa mutane da dama sun jikkata sakamakon fashewar wani abu a yammacin Kamaru. Karin maganar mu a yau cewa yake, in baka san gari ba to ka saurari daka. In baka san gari ba to ka saurari daka. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabir Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Ni da na karanto, Basma Abubakar Yan Kaba, nakin cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.